Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Masarautar Kasmuri, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Ɗaya bayan ɗaya ta karanta takardun a natse, yayin da ta daina hawaye kawai ta ke zubo mata tana karanta su. Hannu na ƙyarma ta linke takardar da ta gama da ita tana buɗe wata. Tashin hankalin da take karantowa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta, sai dai ta kasa daina karantawa. Takardar ta ce wacce ta karanta ta ƙarshe, Gimbiya Sailuba. Sunana Marwanatu, sai dai kin fi sani na da Iya. Kuma zan so a ce ba ki san abubuwan da na aikata ba, kawai kin ci gaba da sani na a wacce nake yanzu. Son abin duniya da son zuciya ya kawo ni matsayin da nake a yanzu haka a rayuwata. Ban taɓa damuwa da wani abu ba, sai bayan da na rasa abin da na fi so fiye da komai a duniya. Zan iya cewa an yi min fin ƙarfi, sai dai mugun halina ya jawo min koma mene ne. Na gode Allah da ya sa kika zo masarautar nan kuma kike a rayuwar shi. Na san ke babu abin da kika fi so face ki ga kin rabu da shi. Da ba na da son kaina na tsaya ki ina taya ki addu'ar, sai dai na fi son shi fiye da yadda nake son kaina. Na san in kika karanta sauran abin da na rubuta za ki fi fahimta ta. Abubuwan da na rubuta kuma na yi ne don ceton Badar, na nufin lokacin na ya zo ƙarshe kenan. Na ba ki amanar shi Sailuba, na ba ki amanar Furera, duk suna da zuciyar yin alkhairi, dalili kawai suke buƙata. A ganina babu wanda ya dace kamar ke, don Allah ki kula min da su. A cikin ɗan ƙanƙanin lokacin zaman da kika yi da su, kin canja su fiye da yadda na yi ƙoƙarin yi tun da na san su. Sabida haka na san za ki iya, Allah ya taimake ki. In na taɓa yi miki ba daidai ba Sailuba, ki yafe ni, ɗan adam da kuskure aka san shi, daga Iya. Tana gamawa ta mai da komai kamar yadda ta gan shi, sannan ta yi musu ɓoyo mai kyau. Yadda take haka ta fito daga ɗakinta gaba ɗaya ba wani laka a jikinta. Kafin ta ɗaga ƙafa aka tare mata hanya, Gimbiya ina zuwa. Baki na rawa ta ce, ina da wurin zuwa, ka bani hanya. Ya ce, Yarima ya ce ko bakin ƙofa kada in bari ki zo. A tsawace ta ce ina yake to? Shaho ya ce yana wurin mahaifiyar shi. Ta ce ka faɗa mai ina son yin magana da shi. Shaho bai yadda ya tafi ya bar ta ita kaɗai ba, sai da ya tafi ya nufi waje ya kira wani dogari ya kira shi. Yana zuwa ya ce zan je in ga Iya. Yana zuwa ta ce zan je in ga Iya. Bai ƙara kallon ta ba ya juya zai tafi. Da ƙarfi ta kira sunan shi. Cak ya tsaya. Tun da yake da ita ko sau ɗaya ba ta taɓa kiran sunan shi ba sai yau. Ta ce, ina maka rantsuwa da wallahi. Sai ka yi da na sanin hana ni zuwa in ganta. Wannan lokacin shi kaɗai gare ka, don zuwa wurinta ya fi muhimmanci a gare ka fiye da ni. A hankali ya juyo ya kalle ta, kin san mahaifiyata ba ta da lafiya. Ta ce na sani, kuma in kana ganin ni na cutar da ita, ba sai ka jira sarki ya yanke min hukunci ba, ka ɗau mataki a kaina. Ya daɗe yana kallon ta kafin ya ce, na kasa cusawa zuciyata ra'ayin ke ce. Sashen bayi suka nufa, yana gaba tana biye da shi a baya. Da suka isa ya tsaya daga bakin ƙofa, ita kuma ta shiga ciki. Iya na kwance gefen tabarma, ita kuma Furera na zaune daga gefenta tana kuka. A hankali ta ƙara sa kusa da ita tana tambayar abin da ke faruwa. Furera ta ɗago kanta tana cewa ki yi haƙuri. Na faɗa mai da na je kiranki ban gan ki ba. Sailuba ta girgiza kai, ba laifinki ba ne Furera, me ya sami Iya?
Wani kukan Furera ta fashe da shi kafin ta ɗan ɗaga rigar Iya daga gefe. Jinin da Sailuba ta gani ne ya sa ta ƙwalalo ido. Furera ta ce, "A haka na zo na same ta yau da safe, na yi na yi ta faɗa min wanda ya mata haka ta ƙiya." Sailuba ta yi magana a ruɗe, "Ai ba zama za ki yi ba, kira za ki yi a zo a duba ta." Furera ta ce, "An duba ta, ta rasa jini da yawa, babu wani abu da za a iya yi mata kuma." Sailuba ta dafe kanta. Ba zama za mu zuba idanu ba, ki je ki nemo taimako. Kusa da Iya ta koma tana goge mata jinin da ke ci gaba da fita a inda aka soka mata wuƙa. Tana kuka ta ce, "Uwa Iya, wa ya yi miki haka?" Lokacin Iya ta buɗe jajayen idanunta ta kalle ta. Murmushi ta ƙaƙalo sannan ta ce, "Ki bar kuka, Sailuba." Sailuba ta kama hannun Iya ta riƙe sannan ta ce, "Iya, shi ne ko? Shi ya yi miki haka ko? Ya san gaskiya kenan." Iya ta kalle ta sannan ta ce, Ko ƙasa ka tona kai magana sai ta fito, Sailuba. Gaskiya kam sai ta fito, ni dama na san abin da zai faru kenan. Idan ya gano gaskiya, kada ki taɓa bari ya san kin san gaskiya, Sailuba. Bai da imani, zai iya yi miki wanda ya fi haka. Sailuba ta jinjina kanta sannan ta miƙe tsaye. Kada ki ɓata lokacinki wajen tunani a kan mutum irin Haidar. Gwara ki magana da wanda saboda shi kika sauya rayuwarki. Miƙewa ta ta isa bakin ƙofa, yana ganin ta ya matso. Hannun shi ta kama sannan ta jawo shi cikin bukkar. Kau da kanta Iya ta yi tana kuka da ya shigo. Bai ji daɗin yanayin da ya ga Iya ba, sai ya ce, "Bari in ba ta wuri." Ba ta ba shi daman juyawa ba, ta ja shi zuwa wurin Iya. Dukawa suka yi kusa da ita, sannan ya ce mata sannu. Ya ji abin da ya same ta, sai dai ba cewar Sailuba ya sa bai wani bi kan labarin ba. Me ya same ta? Sailuba ta ce, "Jiya da daddare wani tsohon maƙiyi ya mata haka." Iya ta ɗan yi dariya sannan ta ce, "An bani babbar kyauta Yarima, kyautar ta sa na ji wannan ba komai ba ne ba, kyautar da ba zan iya haɗa ta da kowanne ba." Bai fahimce ta ba, sai ya ɗan kalle ta yana murmushin gefen baki. Kai ma kana da irin wannan kyautar a rayuwarka, kada ka bari ta subuce maka. Hawaye ya taru a idon shi, ya san kyautar na nufin Sailuba. Sai dai bai san abin da ya sa har ta fahimci irin yadda yake jin Sailuba a ran shi ba, ita kuma mahaifiyar shi ta kasa. Cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allah." Cikin sanyin murya ya ce, "Insha Allah." Iya ta ce, "Ka yi alƙawari," don ita ma ta yi alƙawarin kula da kai har ƙarshen rayuwarta. Sailuba ta buɗe baki za ta ce wani abu kuma sai ta yi shiru. Can ƙasan muryar shi ya ce, "Zan yarda da abin da kika ce in na ji ta ce ta yafe min." Iya ta kalli Sailuba wacce take durƙusar da kanta ƙasa. Iya ta ce, "Ai sai ka nemi yafiyar sannan." Badar ya durƙusar da kanshi ƙasa yana tunanin shi me ma me zai ce. Muryar Iya ce ta katse mai tunani shi da ta kira sunan shi da Badar. Ya ɗago kanshi da sauri ya kalle ta, hannu ta sa tana shafar kumatun shi. Kai mutumin kirki ne, kuma duk abin alkhairin da ya same ka a rayuwar nan ka cancance shi. Fata na gare ka shine ka zama mutumin da na san za ka iya zama, mai tausayi, mai kyautatawa, wanda babu son zuciya a tare da shi. Iya ta yi ƙoƙarin tashi zaune sai ya taimaka mata. Hannuwanta ta haɗa wuri ɗaya sannan ta ce, "Ina fata za ka yafe min wata rana, Badar." Idanu waje yake kallon Iya da ta shafa fuskar shi sai ya ji ashe hawaye yake yi. Da sauri ya goge yana cewa, "Ba ki yi min komai ba Iya, ni ya kamata in nemi yafiyarki." Ta girgiza kai tana cewa, "Ban taɓa saka a rai ba ko in ga laifinka, sabida haka na yafe maka. Allah ya albarkaci rayuwarka ya baka zuri'a ɗayyiba." Ya amsa da amin. Allah ya baki lafiya Iya. Ta amsa da amin ɗana can ƙasan muryarta. Miƙewa ya fita, da ya tsaya a wajen sai da ya sake share hawaye sannan ya tafi. Bai san abin da ya sa a yi mata wannan rashin mutunci ba, sai dai ta ce ta yafe mai har ta sa mai albarka, ya ji sanyi daɗi a cikin zuciyar shi, sannan ya san bai kyauta mata ba.
Bayan ya tafi Iya ta fara yi wa Sailuba godiya har sai da ta ce za ta tafi sannan ta yi shiru. Furera ce ta dawo da likita biye da ita. Iya ba ta wani likita take ba, domin ita ta san ƙarshen rayuwarta ya zo. Ta ci gaba da yi mata faɗa da nasiha. Suna nan zaune da ita har azahar inda ta yi fita ta yi alwala. Bayan ta dawo ta fara sallah Furera ta fita ta je ta yi alwala ita ma cikin wannan lokacin da babu wanda ke lura da ita ta cika. A ranar da aka kai ta makwancinta na ƙarshe, yini ta yi a wurinsu suna amsar gaisuwa har sai dare sannan ta ce, "Mu je wurina Furera." Furera ta girgiza kai, "Zan je makwancina." Sailuba ta yi shiru sannan ta ce, "Ya kuke da Iya?" Furera ta ja dogon numfashi sannan ta ce, "Tunda na buɗe ido nake tare da Iya, ita ce uwa da ubana da na sani." Sailuba ta ce, "Ba ta faɗa miki ko su waye iyayenki ba?" Ta girgiza kai, ba ta taɓa magana a kansu ba. Sailuba ta yi shiru sannan ta ce, "Allah ya ji ƙanta ya sa ta huta." Suna nan zaune sai ga sallamar Badar. Bayan sun amsa ya shigo shaho na biye da shi. Furera ta fara gaishe da su bayan sun amsa suka ce ya haƙuri. Kallon su ta sannan ta ce, "Mun gode Allah." Ya ce, "Allah ya ji ƙanta." Waje suka fito sai ta ce da Furera su tafi su ma don ba ta so a bar ta ita kaɗai. Bayan sun kai sashen da Furera ke kwana ne sai suka yi sallama. Tana juyawa ta gan shi tsaye daga gefe yana jiranta. Ita ta gaba shi kuma yana biye da ita har suka isa sashensu. Sai da ta shiga ɗaki sannan ya wuce wurin mahaifiyar shi. Duba ta kawai ya ga tana bacci kamar yadda ya baro ta. Rufe mata ƙofar ya sannan ya kalli kuyangar da ke kwana da ita. "Don Allah ki sa ido a kanta sosai," ta ce, "To Yarima." Sashensu ya koma inda ya fara zuwa ɗakin shi ya sauya kaya sannan ya nufi na Sailuba. Bayan ya yi sallama ta buɗe mai, nuna mata ya ciki yake so ya shiga sai ta ba shi hanya sannan ta rufe ƙofar. Gefen gadonta ya zauna sai ta zauna a ƙasa. Ƙwaryoyi ya gani gefe ya ce, "Kin ci abinci?" Ba ta kalle shi ba ta amsa da eh. Maganar abinci ya sa ta tuna ya aiko da abinci da suka yi sadaka da shi, sabida haka ta yi mai magana. "Mun gode da abin da ka yi, Allah ya saka da alkhairi." Ya amsa da amin sannan ya ce, "Bai kamata a ƙyale wanda ya yi ma Iya haka ba." Sai da ta kalle shi sannan ta ce, "Shi ma tashi na zuwa gare shi." Tana gama magana ta kwanta bisa shimfiɗar da ke ƙasa. "Ba za ki kulle ƙofa ba?" Ba ta ɗago ba ta ce, "Sai ka tafi sannan." Can ƙasa ta ji ya ce, "Ni a nan zan kwana, ban yarda in ƙyale ki ke kaɗai ba." Da sauri ta tashi zaune, fuska haɗe tana kallon shi. Baya ya juya mata sannan yana gyara kwanciyar shi. Sai da ta gama cika sai ta ce, sannan ta miƙe ta rufo ƙofar. Ƙasa ta dawo ta kwanta shi kuma yana bisa gado. Tana cikin jin haushin ya gaje mata gado ne ta ji saukan numfashi a wuyanta. Da sauri ta tashi zaune shi ma ya tashi zaune. "Na zata a ƙasa za mu kwana ai." Da mamaki take kallon shi kafin ta miƙe tana komawa bisa gado. Kafin ya kwanta ya miƙe ya kashe fitila sannan ya kwanta a ƙasa. Can cikin dare ta farka da nauyi a jikinta, motsin da ta ji ne na shiga da fitar numfashi ya sa ta gane shi ne. Tana ƙoƙarin ture shi ne ta ji ya ƙara riƙe ta gam. Ajiyar zuciya kawai ta yi ta gyara kwanciyarta. Cikin shiri ta fito daga sashenta za ta nufi wajen Furera. Daga bakin ƙofa ta ci karo da Haidar shi da bafadan shi a tsaye. "Assalamu alaiki Gimbiya," ta amsa fuska a ɗaure, shi kuma ya murmushi yake yi. "Na ji abin da ya sami Iya kuma na san muhimmancinta a gare ki." Ta jinjina kai, ya ce, "Allah ya ji ƙanta ya ƙara mata haƙuri." Ta amsa da amin sannan ta wuce. Dunƙule hannu ta yi tana jinjina ma ƙarfin gwiwar Haidar. Mutum na ba kunya ya zo har inda take wai yana mata jaje bayan shi ya kashe baiwar Allah. Girgiza kai ta yi. "Ba zai yiwu ki zuba musu ido ba Sailuba, ya kamata ki yi wani abu, ya kamata ki bi wa iyayenki haƙƙin, ki bi wa Iya haƙƙinta. Tana gama tunani ta nufi sashen Kamariya.
A can ta iske Badar a ɗakin yana ba wa Sarauniya Kamariya abinci. Duba ko'ina ta yi ta ga babu jakadiya. Zama ta yi a ƙasa ta gaishe da Sarauniya Kamariya kuma ta yi mata ya jiki. Tana gama amsawa ne ta ce, "Ban ga jakadiya ba." Kamariya ta ce ta yi tafiya ne. Zama ta yi tana kallon sa har ya gama ba ta abinci ya ɗauko magani. Miƙewa ta yi tana cewa, "Kawo na yi wannan." Kallon ta ya sannan ya kalli Kamariya da ta yi mai murmushi. Sai ta miƙa masa Sailuba ƙwaryar sannan ya ba ta wuri. Da ta zauna ne sai ta ce, "Don Allah ka ba mu wuri mu yi magana." Ya yi tsaye yana kallon ta, bai san in ya yarda da ita ko ya ci gaba da zarginta ba. Sarauniya Kamariya ta ce, "Me kake jira? Sirrinmu za ka ji ne ko me?" Girgiza kai ya sannan ya ba su waje. Juya maganin cikin ƙwarya take yi sannan ta ce, "Jakadiya ta samo miki wannan magani, wani magani?" Sarauniya Kamariya ta ce a'a. Sailuba ta kalle ta sannan ta ce, "Kin san ba ni na cutar da ke ba, kuma na san wacce ta cutar da ke." Sarauniya Kamariya ta kalle ta tana zaro idanu. "In dai jakadiya ta baki maganin nan, to ki sani ba za ki taɓa tashi daga ciwon nan ba. Ki daina amfani da maganin da ta kawo miki, in kika ji sauƙi ki aiko a kira ni." Tana gama magana ta fito inda ta same shi zaune daga nesa da ɗakin. Da ta zo saitin shi ne ya miƙe tsaye. Tana nan na baro ta yadda na same ta. Za ta wuce sai ya ce, "Na gode Sailuba." Ta ce ba komai sannan ta wuce. Wurin Furera ta je inda ta samu mutane ƙalilan na karɓar gaisuwa, sabida iya ba wata bace ba face baiwa, shi ya sa kowa ya ci gaba da harkokin shi sai in an ɗan leƙo sannan. Da ya sake aiko da abinci suka yi sadaka kamar jiya. Yaran bayi na jin daɗi suna samun abinci akai-akai. Rashin mutane ya sa Jawahir ta iya zuwa har suka yi magana a kan shirin da su da ya ɓaci. Bayan Jawahir ta tafi Furera ke tambayar ta abin da ke tsakaninsu. Sailuba ta ce, "Me kika gani?" Furera ta ce, "Na ga kawai, ai kin saba da ita sosai. Kuma Sailuba na ji tana kiran ki ko ta ce ‘yar uwa ko wani abun." Sailuba ta ce, "Ce mata na yi ba sai ta kira ni Gimbiya ba, ke ma ai ba na so kina kira na Gimbiya." Furera ta ɗan yi murmushi. Sailuba ta ƙara ta kuma ce, "Sai kin koma aikinki a sashen su Asiya ba? Ba kin koma aikinki a sashen su Asiya ba?" Furera ta ce, "Gobe ma zan koma Gimbiya, gwara in ci gaba da aikin zama haka yana sa ni tunanin wani irin mutum ne zai kashe iya. Me ta yi wa mutane haka?" Sailuba ta tafa ta tana ba ta haƙuri da ta fashe da kuka. Bayan an yi sadakar uku ne ta koma kan aikinta, ita ma kuma ta daina leƙa sashin bayi sabida Badar ya hana ta. Da ya ga ba ta ji daɗin hakan ba ne ba, ya faɗa mata zai ce su Asiya su bar Furera ta dawo wajenta. Ta ɗan ji daɗi sai ta yi mai godiya. Da yamma tana zaune ita da Furera suna yanka 'ya'yan itatuwa sabida abincin da suka dafa Badar ke ci kuma ya kai ma mahaifiyar shi. A haka Sarauniya Hamida ta same su, cikin girmamawa suka gaishe ta sannan aka kawo mata ruwa, dabino har da gyaɗa. Sarauniya Hamida ta ce, "Ya muka ji da haƙuri?" Suka amsa mata a tare. Ta ce Allah ya ji ƙanta, nan ma suka amsa da amin. Bayan 'yan daƙiƙai ta ce, "Na taɓa ba iya ajiya saboda ita, a da ita kuyanga ta ce, sai yanzu da ba ta tare da mu na tuna ba ta maida min da ajiyar ba." Furera ta kalli Sailuba sannan ta ce, "Menene sai in ɗauko miki?" Sarauniya Hamida ta ce, "Wallahi wasu takardu ne da na rubuta abubuwa a ciki." Sailuba na jin haka ta san so take ta kashe sauran abin da zai iya tona mata asiri. "Furera, je ki ki nemo mata su." Furera ta amsa ma Sailuba da to sannan suka fita. Hamida da kuyanginta suna biye da ita. Da gudu ta fiddo da ƙullin kayanta, ta zaƙulo takardar da Hamida ke buƙata. Ta nufi wurin Sarauniya Kamariya da su. Kuyangi ne kawai tare da ita zaune suna mata fifita, sai ta ce su fita.
Daga yanayin zamanta ta gane ta ji sauƙi sai ta ce, "Me yasa ba ki aika a kira ni ba?" Kamariya ta ce, "Saboda ban son ki Sailuba, ban son ki tare da ɗana." Sailuba ta ce, "Ɗanki, kina nufin abin da kika yi ma Iya fin ƙarfi akai?" Kafin ka ƙyafta idanu Sarauniya Kamariya ta miƙe tsaye zufa na tsatstsafo mata. Sailuba ta ce, "Na sani, kuma a yanzu sarki zai iya sani." Ta fiddo da takardun hannunta. "Kada kuma ki manta da sa hannunki aka kashe Sarauniya Aisha, aka kashe ɗanta na farko." Sarauniya Kamariya ta ce, "Me kike so?" Sailuba ta ce, "Babu abin da nake so daga wurinki, duk abin da nake yi saboda Iya ne." Takardun da ke ɗauke da sunan Sarauniya Hamida ta miƙa mata. "Ya za a yi sarki ya samu wasiƙun nan?" Kamariya ta ce, "Zan kai mai." Da sauri Sailuba ta girgiza kai, "In wannan ne ai da na yi da kaina, ba ma so ya san ai daga wurinmu ya fito." Kamariya ta ce, "Na san yadda za a yi." Ba ta bar gefen Sarauniya Kamariya ba sai da aka yi komai a gabanta. Bayan sun gama shirin kuma ta ce Jawahir ta sa mata ido a kai. Bayan Firera ta dawo take faɗa mata wai ba a ga takardun da ake nema ba, kuma Sarauniya Hamida ta ce su ci gaba da duba mata, ta amsa da to kawai. Kullum Badar a nan yake kwana, sabida haka sai ta fita kafin ya zo. Inda ta samu Jawahir a inda ta sa ta. Tana zuwa Jawahir ta ce, "Ya shiga bai daɗe ba, na ga ya fito, ya sa an kira mai Sadauki." Sailuba ta ce, "Ina Waziri?" Jawahir ta girgiza kai. Suna laɓa a sashen sarki suka ga ya fito rai a ɓace, yadda yake tafiya kamar wanda za shi yaƙi. Wani abu ya faɗa a Sadauki, sai suka ga ya nufi sashen Waziri, sarki kuma da kanshi ya nufi sashen Sarauniya Hamida. Sailuba ta ce, "Mu bi bayansu." Tana gama magana suka bi Sadauki a baya. Bayan ya taso ƙeyar Waziri ne zuwa sashen sarki ba a jima ba sai ga sarki da Hamida. Takardun nan ya miƙa hannun Sadauki ya bashi, sai Jawahir ta tambayi menene. Sailuba ta ce, "Soyayya tsakanin Waziri da Sarauniya Hamida tun kafin sarki ya fita neman wa ɗanshi magani. Don da Hamida ta yi wa Abu haka da sa hannun Kamariya a rashin lafiyar yaron. Bayan tafiyar sarki Sarauniya Hamida ta gano tana da ciki. Take ta rubuta wa Waziri cewa sun samu ƙaruwa. Jawahir ta kalle ta idanu buɗe sai ta jinjina mata kai. Asiri suka yi wa juna ita da Kamariya. Iya ta taimaka musu wajen ganin babu wanda zai haihu da sarki a cikinsu. Kamariya ta ce a yi wa Hamida, ita ma Hamida ta ce a yi wa Kamariya. Sabida haka Iya ta yi wa dukkaninsu asirin. Jawahir ta ce, "Iya kuma wacce ta rasu?" Nan ma Sailuba ta jinjina kai. Ba na jin abin da yake faɗa. Jawahir ta ce, Su ɗan matsa gaba. Suna cikin tafiya sai ga Haidar ya taho a fusace yana tada ƙasa. Zuwan shi ya sa aka fara ɗaga murya har suka jiyo abin da ake cewa. Ba ka da wani abin cewa Haidar? Ina umartar ka da ka bar masarautar nan kafin safiya. Kada in ƙara ganin fuskarka. Sarauniya Hamida da ke bisa gwiwoyinta gaban sarki ta ce, "Ranka shi daɗe, ɗanka za ka yi wa haka?" Haidar ya ce, "Ya yi wa ɗan cikin shi haka balle ni, ya yi wa ɗan cikinsa haka ma balle ni." Hamida ta kama hannun Haidar don shi a tsaye yake tana ƙoƙarin sa shi ya duƙa. Sarki ya kalli Waziri da ke tsugune da kanshi ƙasa, ko uffam bai iya cewa ba. Sadauki ya kira, Sadauki ya amsa kiran sarki ta hanyar miƙa mai wata takarda. Na yanke wa Haidar hukuncin kora daga masarautar nan. Yanzu yanzun nan za a tafi da shi. Hamida da Musa kuma gobe in Allah ya kai mu a jefe su a tsakiyar kasuwa. Yana gama magana ya miƙa ma Sadauki takardar.